Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka da kuma sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Tumbin Giwa. A yau shirin namu yana tare ne da al'ummar Hausawa, inda za ku ga rayuwarsu, auratayyarsu, zamantakewarsu, bukukuwansu da sauran mu'amalolin da suka shafi rayuwarsu na yau da kullum.
Kamar yadda tarihi ya nuna, Hausawa baƙaƙen fata ne mazauna yankuna daban-daban na Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma. Bahaushe kuwa shine wanda aka haifa a cikin wannan ƙabilar mai yin magana da harshen Hausa. Hausa ta mamaye wasu ƙananan yare wanda a yanzu duk sun koma Hausawa. Hausawa sun fi ƙarfi ne a arewacin Najeriya, musamman ma Afirka ta Yamma. A ɓangaren wasu masana tarihi sun ce asalin Hausawa daga Bayajidda ne, wanda ya haifi 'ya'ya biyu, wanda daga gare su ne aka samu Hausa bakwai da Banza bakwai. Amma a ɓangaren wasu masana tarihi sun musanta haka, sun ce tun kafin zuwan Bayajidda akwai Hausawa. Ginshiƙoƙin al'adun Hausawa na da matuƙar jarunta, ƙwarewa da sanayya fiye da sauran al'umma da ke wajenta. Hausawa suna da kyakkyawar mu'amala. Hausawa mutane ne masu kara da karamci, masu karɓar baƙi da haba-haba da su. Wannan ya sa Hausa ta mamaye duniya, har wasu kafafen yaɗa labarai suke amfani da harshen don isar da saƙonni. Hausawa suna da kyakkyawan al'adu, domin haka da Musulunci ya zo, kaɗan daga wasu al'adun su ne ya tafi da su. Ku biyo mu cikin wannan shiri domin ku ga Malam Bahaushe da al'adunsa.
Gafarta malam, masu kallo suna so su ji sunanka.
Sunana Dr. Haruna Umar Bungudu, malami a makaranta a kwalejin ilimi da ƙere-ƙere ta tarayya da ke nan Gusau, wato FCET Gusau. Shugaba a sashen nazarin Hausa a tsangayar harsuna na cikin wannan kwalejin.
Malam, wane ne Bahaushe?
To, idan an ce Bahaushe, wato wani irin mutum ne wanda yake da wayo, da daɗin zama, da daɗin sha'ani, da iya tafiyar da al'amura. Wato hikimomin Bahaushe idan an tsaya an duba ba hikimomi ne masu saurin ƙidayuwa ba. Bahaushe mutum ne mai yakana, mai son juna, mai son dangin shi. A duk lokacin da wani abu ya faru ga ɗan uwan shi, Bahaushe zai ji kamar ya faru gare shi ne. Don haka ne shi Bahaushe yake da tsananin haɗin kai.
Allah gafarta malam, menene asalin Hausawa kuma daga ina suka fito?
Yawa, idan ai magana akan asalin Bahaushe kuma, masu ilimi sun ba da bayanai daban-daban, kuma kowane da nashi tushe. Akwai masu ganin cewa tun daga Annabi Adamu aka samu Bahaushe. Tun lokacin da 'ya'yan shi Ƙabila da Habila suka hayayyafa, to duk waɗanda suke 'yan harsuna da dama ciki, to ciki akwai Bahaushe. Waɗansu suna ganin cewa ai Bahaushe asalinsu daga ƙasar Habasha ne suka taso. Wato akwai dai dangantaka tsakanin Hausawa ɗin da kuma mutanen Habasha, kamar yadda shehun malami ko kuma ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule ya yi bayani. Wato asalin Hausawa suna da dangantaka ta ƙudda ƙudda Habashawa saboda ganin waɗansu kalmomi waɗanda suke kusan daidai da juna tsakanin Habashanci ɗin da kuma Hausa. To don haka ana danganta alaƙar su daga can. Shi yasa ma wasu suke ganin ai daga Habasha aka taso aka zo nan aka zauna har suka samu wannan ƙasa tasu, ƙasar Hausa. To a dangane da ina suka fito, ba abu ne mai sauƙi ba a ce ga inda suka fito ɗin, koma bayan wannan bayani da ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule ya mana. Kuma waɗannan bayanai duk da suka zo, za ka ga kowane bayani da ƙamshin gaskiyar shi. To har aka zo da bayanin ai Bayajidda wanda ya zo ya tsaya Daura ya komi kamar yadda ake cewa, duk da yake ma'ilmanta sun yi kace-kace da wannan bayanin. Ganin cewa ko da Bayajidda ya zo, an ce Bayajidda ba Bahaushe ba ne, Abu Yazid ya taso ne daga ƙasar Larabawa. To da ya taso ya zo, wani harshe ya iske mutanen Daura ɗin suna yi? To kun ga a ma'ilmanta irin su shehu malami Profesa kenan Aliyu Bunza da dai sauransu, duka sun yi kace-kace da wannan, kuma sun ba da dalilansu na cewa ai shi Bayajidan shi ne kakan Hausawa da dai sauransu.
Yaya alaƙar Hausawa take da sauran ƙabilu?
Alaƙar Hausawa da sauran ƙabilu gaskiya alaƙa ce mai kyau, domin kasancewar Bahaushe mutum ne mai sauƙin hali da kuma haba-haba da jama'a da kuma nuna hikima da son koyar da harshen shi da al'adar shi cikin sauƙi ga kowane irin mutum ne. Idan an lura, wato shi Bahaushe daban yake da kusan kowane irin ƙabila ta hanyar son yaɗa al'adun shi da harshen shi da dai sauran waɗansu abubuwa muhimmai. Wato abin lura a nan shine Bahaushe ko da cikin wani irin daji yake, za ka iske ƙoƙarin zai yi shi ko shi kaɗai ne ƙoƙari yake yi ya nuna ma mutanen wannan dajin harshen shi da kuma al'adun shi. To kuma balle ma an iske shi a cikin ƙasar shi inda ake zauna. Misali, da wani ɗan ƙabilar Ibo zai zo yana ɗan sana'o'in shi, za ka iske Bahaushe yana ƙoƙarin yaɗa mashi harshen shi, ko da shi ɗan ƙabilar Ibon bai tambaye shi ba. Alal misali, idan yana ƙoƙarin bai yin Hausar, Bahaushe zai ce mashi ka rinƙa yin Hausa mana, ya za ka zauna wannan ba ka jin yin Hausa da dai sauransu. To kin ga Bahaushe yana da wannan ƙoƙarin. Idan ya fara Hausan kuma yana yin kwaɓa, Bahaushe zai iya shiga ciki yana yi yana gyara mashi ko da shi bai nema ba. Haka shiga shi, irin suturar shi da dai sauransu. A duk lokacin da Bahaushe ya ga ɗan Inyamuri ya ɗaura zanin shi, ko bai ce ya ake, zai ce kai, ai mata su suke ɗaura zane, ya kake ɗaura zane haka da dai sauransu. To don haka yana da alaƙa mai kyau ƙwarai da kowane irin ƙabila na cikin ƙasar Najeriya har da waje. Duk inda Bahaushe ya zauna za ki ga ya ƙulla dangantaka da mutanen wurin. To kuma a ƙasar Hausawa ita ce ƙasa makekiya shimfiɗaɗɗiya ta arewacin ƙasar Najeriya zuwa kudancin ƙasar Nijar. Wato tun daga ƙasar Ningi ta kwararowa har ta zo Kano, ta zo ta haɗo da Zaria, ta haɗo da Katsina, ta shigo Zamfara, ta wuce ta je Sokoto, har ta faɗa su Baƙin Dutse da Filinge da Gawo da sauran waɗansu garuruwa na ƙasar Nijar. To duk wanda ya samu kanshi cikin wannan, to zai ce ya samu kanshi a ƙasar Hausa. Wannan ita ce ƙasar Hausa. Sauran garuruwa suna nan masu tarin yawa waɗanda su suka haɗu suka samar da shimfiɗaɗɗiyar ƙasar Hausa. To ƙasar Hausa, kamar yadda muka faɗi, a shimfiɗe take tabi'an, wato wadda take da tsirrai masu kyau, bata cika kwazazzabai ba sosai da dai sauransu idan za a haɗa da sauran waɗansu ƙasashe. Tana da ƙasar noma, tana da ƙasa kiwo da yanayi mai kyau, mai armashi, wanda duk wanda ya zauna zai ji daɗin zaman, musamman ma saboda iya hulɗa da jama'a da Hausawa suka yi.
Allah gafarta malam, yaya Hausawa suke gudanar da al'adunsu?
Wato shi Bahaushe bayan addinin shi, to babu wani abin da ya ba muhimmanci irin al'adar shi. Wato shi Bahaushe ya yarda da faɗar da ake yi cewa shi mutunci madara ne. Shi yasa a al'adance inda Bahaushe ya samu wani mutum, to zai ba shi mutunci ga 100%. Sai in mutum ya yi wani abun wanda ya kamata a ɗan rage, sai Bahaushe ya rage. Alal misali, da Bahaushe ya ganka kayo shigarka mai kyau, zai ɗauke ka kawai mutum wanda zai hulɗa da shi, zai baka mutuncinka 100%. To sai ya zan Bahaushe baya son shan taba, sai ya ga ka kunna taba, to sai ya rage cikin 100 ɗin. Ya zan bai son ƙarya, sai ya ga ka zo kaya ƙarya, sai ya rage cikin wannan ɗin. Ya zan bai son hasada, sai ya ganka kana hasada, sai ya rage. Ya zan bai son sannu sannu, sai wannan ɗarin ta tafi. To shine mutunci madara ne. Wato idan wannan ɗarin ta ƙare, to kuma abu ne mai wuya Bahaushe ya dawo ya yadda da kai ta hanyar hulɗacewa, ta hanyar auratayya, ta hanyar dukkan waɗansu muhimman abubuwa da suke tafiyar da rayuwa. Don haka shi ganin shi a wannan lokaci, to mutuncin kan fa ya riga ya zube, kuma baya da za a yi a sake kwashe shi a mayan maka, tunda madara in ta zube ba za ta kwasu ba. To don haka al'adun Hausawa al'adu ne waɗanda suke da matuƙar muhimmanci ga rayuwa, babu inda ba su shiga ba. Don haka a lokacin duk da yake ganin za ka shiga cikin al'adar shi, Bahaushe zai yi ƙoƙarin kare ta, ko da shi kuma ya lalace ɗin, kamar yadda bayani ya gabata. Idan za mu ce mu ɗauki dukkan su, to a tafiya ce mai yawa.
Allah gafarta malam, yaya suke gudanar da mulkin su Hausawa?
Wato kamar ga Hausawa tun asali dai ba su yadda su zauna haka nan kara zube ba. Idan an ɗan samu an taru, to dole ne a samu wani wanda yake zama shugaba a cikin wannan zaman ko a cikin wannan tafiya ɗin. Wato ko da tafiye-tafiye da ake yi, Hausawa suna da aƙida tun kafin ma shigowar addinin Musulunci a sami shugaba. Kamar yadda idan mun waiwayi tarihi cewa su Hausawa farko-farko ba zaune suke ba a wuri ɗaya, wato yawo suke yi, suna yawo jeji-jeji domin neman abin biyan bukatunsu. Abin nufi a nan, suna neman kayayyakin 'ya'yan itatuwa da kuma farauta na dabbobin daji wanda za su kawo wa iyalansu domin su samu abin rufin asiri. To don haka a wancan lokacin ba zaune ake wuri ɗaya ba, don haka ba za a samu cewa ai ga sarkinsu ba a wannan lokaci.
Kamar yadda a wani littafi Kano ta Dabo Cigari suka yi bayani, lokacin da Bahaushe yake yawon farautarsa ya samu wurin da zai zauna, wurin da ya kamata a zauna, wuri mai ƙasar noma, wuri na kusa da ruwa inda ba za a samu matsala ba in an zauna, to sai ya aika wa sauran iyalin shi, mata da 'ya'ya da dangi, sai su zo. Lokacin da aka zo, bayan wurin zaman da aka ɗan shirya, wato za ka iske an ɗan samu wasu bukkoki waɗanda za a riƙa kafawa, wanda za a riƙa zaunawa da iyalansa. Daga nan gari, idan wurin zaman zai ɗan ƙara bunƙasa, shine sai ya zama tunga. Wato an samu bukkokin nan da yawa, to suka yawa, to wurin mazaunin za a kira shi da suna tunga. To idan tunga ta bunƙasa za ta koma ƙauye, idan ƙauye ya bunƙasa zai koma gari, idan gari ya bunƙasa ya samu abubuwan ci gaba, to zai zama birni. To a wannan lokacin ne sai buƙata ta samun shugaba mai mulki ta taso. Kuma abin nan ya bambanta daga wuri zuwa wuri. Misali a Katsina, a yanayin gudanar da mulkin su shine wanda duk ya fi wani ƙarfin kokowa, su kokowa suke yi. Duk wanda ya fi ƙarfin kokowa, ba wanda ya kada shi, ya kada kowa, to shine zai yi sarauta. Sarkin Katsina Korau shi yasa ya zama sarki lokacin da suka yi kokowa ko kuma ya gagara aka kasa samun wanda yake kayar da shi. Sannan a wasu wuraren kuma ƙarfin tsafi, wato idan ka fi kowa ƙarfin tsafi, tsafin ka ya fi ƙarfi, to kai ne za ka zama sarki a wurin, kai ne za ka yi mulki. A wurare irin su Kwatarkwashi, irin su Kanoma da dai sauran wurare, waɗannan abubuwan su ne matakansu na samar da sarkinsu, da dai sauran hanyoyi da dama waɗanda Hausawa suke bi domin samar da waɗanda suke za su mulke su. To mulki ba ƙaramin abu ba ne. Wato idan an sa mutum ko kuma Bahaushe ya yi mulkin waɗansu jama'a, to sai ya nemi abokai aiki. Wato za ka iske ko za ki iske akwai mataimakan shi da yawa, tun waɗanda in yana nan, in baya nan su tsare gari, tun waɗanda za su nemi labarai akan garin, akan yaƙe-yaƙe da dai sauransu, tun waɗanda za su iya fita su yo yaƙi da sauransu, tun waɗanda za su ma iya rubuta takarda da karanta takarda da dai sauran ma'aikata waɗanda suke taimaka ma sarki. Wato shi sarki wani muhimmin mutum ne wanda ba matsoraci ba, wanda yake iya fuskantar komai da komai, wanda yake da ƙudurin shawo kan a buƙatun jama'arsa ko waɗanne iri ne, to shi ne yake sarauta. A wannan lokaci waɗannan mataimakan shi za ki ga akwai sarkin fada, akwai magayaƙi, akwai sarkin yaƙi, akwai sarkin noma, akwai sarakai waɗanda na sauran sana'o'i, waɗanda duk lokacin da buƙata ta samu, ina matsayin sarki sai dai in kira sarkin kaza, a kira man sarkin kaza ya je ya tara jama'a shi ya gaya mashi. Kin ga aiki ya ƙara yi ma sarki sauƙi kenan. To gudanar da mulki kamar yadda na faɗa ba abu ne mai sauƙi ba. A duk lokacin da a wancan da lokaci da ba zaune ake lafiya ba, yaƙi ake yi daga gari zuwa gari. Babban dalilin yaƙin kuma shine yunƙuri na faɗaɗa ƙasar mulki.
Masu kallon mu, shirin Tumbin Giwa kenan tare da al'ummar Hausawa. Sai ku karɓi wannan saƙon.
Algafarta malam, ko akwai canje-canje al'adun Hausawanmu na yanzu da na da?
Kamar yadda nake ta bayar da misali, wato su al'adun namu na Hausawa, a tafiyar da suke yi suna tafiya daidai da lokaci ne, sannan kuma suna yi suna caccanzawa kamar yadda tambayar ta bijiro. Amma dai sanin mu a da babu wani canji da ya same su domin kamin a fara hulɗa da waɗansu ƙabilun daban-daban. Wato kamar yadda muke cewa akwai ƙabilun waɗanda ake hulɗa da su na kusa, akwai kuma na nesa waɗanda su ne suka kawo canji na al'adun Hausawa ɗin. Amma abubuwa tun waɗanda suka shafi suturunsu su Hausawan, da suka shafi a yanayin zamantakewa nasu, Auratayya nasu da dai sauran abubuwan muhimmai ga rayuwa. A wancan lokaci dukka bin su ake yi tiryan-tiryan a ƙa'idoji na wanda al'adun na Hausawa suka tanada. Wato babu canji. Da Bahaushe zai ga wani ya shigo da ƙananan kaya a wancan lokaci sai ya ce ga wancan kahiri, ya kake tafiya da wancan kahiri? Ko kuma a ga mace ta sa siket, ta sa wata 'yar riga, za a ce wacce wannan kafira ce ka shigo mana da ita, da dai sauransu. Wani ma ba za a iya cin abinci tare da shi ba saboda ganin shi wato bai yi shiga irin ta Hausawa ba. Don haka ma ko bayan shigowa addinin Musulunci sai a dube shi ma bai ma karɓi musuluncin ba, saboda su Hausawa ganin suke su suke da wannan addinin. Duk wani wanda ba Bahaushe ba ma kai tsaye sai Bahaushe ya ɗauka ai shi kahiri ne, ba musulmi ba ne, da dai sauransu. To haka ake a wancan lokaci.
Allah gafarta malam, yaya za ka gane Bahaushe?
Babban hanyar da ake gane Bahaushe ita ce ta shigar shi, wato ta hanyar suturar da yake sawa a jikin shi. Shi yasa duk lokacin da aka ga babban riga, aka ga an sa 'yar ciki da wando da hula, watakila ma da rawani, sai a ce wancan Bahaushe ne. Da za a ga doguwar riga, an sa hula, an sa dogon wando da takalmi kammale, sai a ce wancan Bahaushe ne. To babban hanyar da ake gane Bahaushe kenan. Amma dai akwai hanyoyi da dama waɗanda ake gane Bahaushe. Shehu Malami Aliyu Muhammad Bunza ya yi bayani a wani taro da muka yi a jami'ar jihar Kaduna wani ɗan lokaci da ya wuce, cewa ko ta hanyar diban kan mutum za a iya gane Bahaushe da wanda ba Bahaushe ba. Abin nufi a nan, da za a ɗauko ɗan Inyamuri, a ɗauko ɗan Bahaushe, ki dubi kan shi, za ki gane wannan kan Bahaushe ne, wannan kuma kan ɗan Inyamuri ne. Ai ina ganin haka ne ko? Wanda duk kika ga ya cika girman kai, ya cika ɗan faɗi-faɗin kai da sauransu, za a ce wannan ba Bahaushe ba ne. Shi Bahaushe idan ka dibi kanshi za ka ga kanshi ya tafi da kyau, ya tafi sosai, ba faɗi, ba wani mala-mala da dai sauransu, kamar yadda Shehun Malami ya faɗa. To akwai hanyoyi da dama waɗanda ake gane Bahaushe, wato ko ta hanyar maganar shi. Duk wanda aka ji yana magana cikin harshen Hausa rangaɗaɗau kuma za a ce ai shi Bahaushe ne, ba tare da kwaɓa ba da sauransu. Za a ce wannan Bahaushe ne, ta nan za a gane Bahaushe. Ko da ba Bahaushen ba ne, za ka ji an ce a kai wancan, ai wancan Bahaushe ne, saboda jin magana da yake yi. An dibi shigar shi, an ga shigar shi ta Hausawa, an ji maganar shi, an ga maganar shi ta Hausawa, an ga kanshi irin na Hausawa da dai sauransu. To don haka hanyoyin da ake gane Bahaushe suna da yawa. Sai ta hanyar hulɗacewa, idan aka ga mutum ya iya hulɗa da jama'a, ya iya haba-haba da jama'a, ya iya karɓar jama'a, akwai lumana, akwai yakana da sauransu, to sai a ce Bahaushe ne, saboda wannan yana daga cikin al'adun Bahaushe. Don haka dukkan hanyoyin da za a iya bi a gane Bahaushe ba hanyoyi ba ne masu wata wahala wanda shi Bahaushe zai iya gane shi. Wani ma ya ce ko kukan Bahaushe ka ji za ka iya gane ai Bahaushe da yake yi. Da za a kawo jaririn Bature a kawo jaririn Bahaushe, watakila uwar Bahaushe za ta gane kukan ɗanta na Bahaushe ne.
Masu kallon mu, ba a nan shirin Tumbin Giwa tare da al'ummar Hausawa ya tsaya ba. Akwai wani tanadi, sai ku tare mu a sati na gaba don ku ga wane tanadi ne wannan.